Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. In dai labari ne, to baya wuce mu. A yau muna da muhimmin labari daga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda ya gargaɗi gwamnatin tarayya game da wata matsala da ta shafi kuɗaɗen kiwon lafiya. A cikin wannan bidiyon, za mu nazarci wannan labari tare da ƙarin bayanai kan yadda ake zargin wasu kuɗaɗe sun ɓace a ƙarƙashin gwamnati, da yadda hakan zai iya shafar rayuwar 'yan Najeriya. Idan ba za ku manta ba, a shekarar 2018 an samu rahotannin cewa wani maciji ya haɗiye naira miliyan 36 a ofishin hukumar jarabawa ta JAMB a jihar Benue. Wannan lamari ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar, inda mutane da dama suka nuna rashin gamsuwa da irin wannan bayanai. Haka kuma an samu wani rahoto da ya nuna cewa wani biri ya wawushe naira miliyan 70 na ƙungiyar masu aiwatar da shirin zaɓe na jam'iyyar APC a jihar Neja. Wannan ma ya ƙara jawo tambayoyi kan yadda ake sarrafa kuɗaɗen jama'a. Kada ku manta, ku danna maɓallin subscribe da kunna ƙararrawa don samun sabbin labarai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin tarayya da kada a yi almundahana da dala biliyan 1 da miliyan 700 da aka ware da kiwon lafiya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya bayyana damuwarsa game da yadda wasu kuɗaɗe ke ɓacewa a ƙarƙashin gwamnati ba tare da an san inda suka shiga ba. Atiku ya ce, "Ba za mu sake yarda da almundahana ba, ba san inda wasu kuɗaɗe ke tafiya ba. Mun ga a baya inda ake cewa maciji ya haɗiye miliyoyin kuɗi ko kuma biri ya wawashe wasu. A yau dole ne da a tabbatar da cewa wannan kuskuren bai sake faruwa ba." A cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasar, yana da muhimmanci a tabbatar da cewa an kashe waɗannan kuɗaɗe domin amfanin jama'a, ba don amfanin wasu tsiraru ba. Ƙara da cewa idan aka kashe wannan kuɗaɗe yadda ya kamata, asibitocinmu za su samu inganci, ƙarin ma'aikatan lafiya, sannan marasa lafiya za su samu ingantacciyar kulawa. Hakan ya sa Atiku Abubakar ya yi kira ga gwamnati ta tabbatar da cewa babu wata almundahana da za ta faru da kuɗaɗen kiwon lafiya domin ci gaban Najeriya. To masu kallon mu, ko menene ra'ayinku game da wannan labarin? Shin kuna ganin wannan kuɗi za a kashe su ta yadda ya kamata? Ko kuwa za su sake maimaita wani sabon labari na maciji da biri da suka haɗiye kuɗaɗe? Ku nuna ra'ayinku a ƙasa a sashen sharhi. Kada ku manta, ku danna like, share da subscribe domin ci gaba da samun sabbin labarai daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kallon mu, sai anjima.